Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Juma'a za a ji cewa Amurka ta ce ta kai hari kan kusan wurare 6,000 a cikin Iran tun bayan fara yaƙin da ita da Isra'ila ke yi da ƙasar. Rundunar sojin Amurka kuwa ta ce tana shirin aikin kaiwa ga wajen da wani jirgin samanta na mai mai shayar da jiragen yaƙi mai ya faɗo a yankin da ta ce ba na abokan gaba ba ne. Ita kuwa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta zargi hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya DSS da nuna ɓangaranci wajen kama masu bayyana ra'ayinsu akan yaƙin na Amurka da Isra'ila da suke yi da Iran a Najeriya.
Salo ne da yake nuna cewa ana nuna kamar bambanci a tsakanin 'yan Najeriya. Za ka ga cewa akwai waɗanda suke sukan ɗaya ɓangaren da ake yaƙi da shi, amma baka taɓa je an kama wani a cikinsu ba. Kaman nan gaba ɗayansa a arewacin Najeriya ake yin sa.
To ana ci gaba da kira ga 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano da suke korafi kan zaɓen shugabannin da aka yi a baya-bayan nan da gwamnan jihar ya sauya sheka daga NNPP ya koma APC da su mayar da wukar su kube.
Duk yanda ya kai da son ya yi adalci, duk yanda ya kai da son ya kyautata ma 'yan jam'iyya da magoya bayan jam'iyya, sai wani ya yi korafi, sai wani ya ce a masa ba daidai ba.
Sunana Muhammad Annur Muhammad, bari mu fara da labaran duniya tukuna. Amurka ta ce ta kai hari kan kusan wurare 6,000 a cikin Iran tun bayan fara yaƙin da ita da Isra'ila ke yi da ƙasar. Ta ce hare-haren sun hada da kan gwamman jiragen ruwa da wuraren kera makamai da kuma kan garkuwar kare hare-hare ta sama. A halin da ake ciki kuma Isra'ila ta ce tana kai wasu sababbin jerin hare-hare ta sama a kan babban birnin Iran ɗin Tehran. A cikin daren da ya gabata ma Isra'ila ta ce ta kai wani harin wani waje da ke da alaƙa da kera makaman nukiliya. Iran ɗin dai ta kafe cewa shirinta na nukiliya ba na kera makamai ba ne, na ayyuka ne na ci gaban ƙasa na zaman lafiya. An kai hare-haren ne na baya-bayan nan dai yayin da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ke cewa ƙasarsa na gagarumar illa ga rundunar sojin juyin juya hali ta Iran. To rundunar sojin Amurka ko ta ce wani jirgin samanta da ke shayar da jiragen yaƙi mai ya faɗi a yammacin Iraki. A wasu sanarwa da hedikwatar sojin ta fitar ta ce ba wai jirgin ya faɗi ba ne a sanadin harbi daga abokan gaba ko kuma kuskuren harbi daga ƙawayen Amurka ba. Sanarwar bata bayar da rahoton waɗanda suka mutu ko suka ji rauni a haɗarin ba, amma kuma ta ce ana ƙoƙarin kaiwa ga inda jirgin ya faɗi.
Iran's military claimed on state TV that an allied Iraqi group had
To sai dai wakilin BBC ya ce rundunar sojin Iran ta yi ikirari a tashar talabijin ta ƙasar cewa wata ƙungiya ƙawarta da ke Iraki ita ta kai hari kan jirgin da makami mai linzami inda ta kashe dukkanin mutanen da ke cikinsa. Wani jirgin na biyu kuma da ke aikin samar da man ga jiragen yaƙi ya yi saukar gaggawa lafiya a Isra'ila a cewar Amurka. A halin da ake ciki kuma sabon wato shugaban Macron na Faransa ya ce an kashe wani sojin ƙasarsa a wani harin jirgin sama mara matuki da aka kai a Erbil a yankin Kurdistan mai kwarya-kwaryen cin gashin kai a Iraki. Ya kuma ce wasu sojojin da dama sun ji rauni. Isra'ila ta umarci al'ummar wani yanki a na kudancin Lebanon da su gaggauta barin yankin wanda kusan ya ninka biyu wuraren da tun da farko ta tashi mutane. Ministan tsaron ƙasar ya umarci wato sojoji da su yi shirin faɗaɗa ayyukansu a cikin Lebanon a yaƙin da suke da ƙungiyar Hezbollah da Iran ke mara baya. Hare-haren sama da Isra'ila ke kaiwa a babban birnin Beirut ya ci gaba har da wato sun ci gaba har da kewaye da ma harabar wata jami'a inda suka kashe daraktan kimiyya da kuma wani Farfesa a jami'ar. Hukumomin Lebanon ɗin da sun ce Isra'ila ta kashe sama da mutum 600 tare da raba sama da 800,000 da gidajensu. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Amurka ta ce wani mutum da ya kara wata babbar mota a wani wajen bauta na addinin Yahuda ɗan ƙasar Lebanon ne, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike a kan dalilin hakan. An bayyana mutumin a matsayin Ayman Muhammad Ghazali mai shekara 41. Take a wurin jami'an tsaro dai suka harbe shi. Wasu kafafen yada labarai na Amurka na bayar da rahoton cewa an kashe da dama daga cikin iyalan gidansu wato wannan mutumin a wani hari da Isra'ila ta kai ta sama a kwanan nan. Hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI ta bayyana harin da mutumin ya kai a matsayin na ƙiyayya ga al'ummar Yahudawa.
Amurka ta bayar da umarnin sayar da man Rasha na wucin gadi da cewa ta yi hakan ne da nufin magance karanci da tsadarsa a duniya.
The consumers are feeling that pain at the petrol pump, but beyond that.
Wakiliyar BBC ta ce masu sayan man na jin raɗaɗin tashin, kuma bayan hakan ma a ƙarshe zai shafi farashin sauran kayayyaki. Zuwa jiya Alhamis, Baitulmalin Amurka ya amince da bayar da lasisin sayar da mai da kayayyakin da aka yi da man waɗanda tuni aka loda a jiragen ruwa. An yi hakan ne kwana ɗaya bayan ƙasashe 32 da hukumar makamashi ta duniya, ciki har da Amurka, suka amince da su wato a saki gangar mai miliyan 400. To amma kuma duk da wannan mataki na hukumar, farashin man ya ci gaba da tashi a jiya Alhamis, inda man samfurin Brent ya zarta sama da dala 100 a ganga ɗaya a karan farko tun shekara ta 2022. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Amurka ta ce ta kai hare-hare kusan 6,000 a Iran tun kaddamar da yaƙi tare da Isra'ila. Isra'ila ta kuma ce ta kaddamar da sabon farmaki na hare-hare ta sama a Tehran, babban birnin Iran ɗin. Sai dai wani jirgin sojin Amurka ya yi hatsari a Iraki, kuma ba a tantance ko Iran ce ta harbo shi ba. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Amurka ta ce ta kai har-haren kan cibiyoyin ƙera makamai na Iran da kuma na'urorin kariyar hari na Iran. Isra'ila kuma ta ce ta kai wani hari a wani wurin da ke da alaƙa da ƙera makaman nukiliya na Iran, bayan sanar da kai sabbin hare-hare ta sama a Tehran, babban birnin ƙasar. Duk da Iran ta sha nanata cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne. A ɗaya ɓangaren kuma, rundunar sojin Amurka ta ce wani jirginta ya hatsari a yammacin Iraki. Sanarwar rundunar sojin Amurka ta ce ana ci gaba da aikin ceto. Abinda sojojin suka ce hatsarin ya faru ne a yankin da ba na makiya ba. Babu dai tabbas kan adadin mutanen da ke cikin jirgin da kuma makomarsu. Sannan ba a san dalilin da ya haddasa hatsarin jirgin ba, da kuma asalin wurin da hatsarin ya faru. Jirgi na biyu kuma da ya sauka gaggawa an bayyana cewa ya sauka lafiya a Isra'ila. Shugaba Emmanuel Macron kuma ya ce an kashe sojan Faransa ɗaya a wani harin jirgi mara matuƙi da aka kai yankin Kurdistan mai cin gashin kansa na Iraki. Shugaban ya ce wasu sojoji da dama sun jikkata.
Awal Ahmad Janyau kenan da wannan rahoto. To akan wannan batu dai na yaƙin na Iran, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kira ga hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya ta DSS da ta saki matasan da ta tsare kan zargin yin wasu kalamai kan Amurka da Isra'ila akan yaƙin da suke da Iran ɗin. Ƙungiyar ta Amnesty ta ce ta ci gaba da wato ta ce ci gaba da tsare matasan da kuma kama 'yan Najeriya akan wannan batu don kawai sun bayyana ra'ayinsu a kafafen sada zumunta ba komai ba ne illa take musu haƙƙinsu na faɗin albarkacin baki da kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba su. Isa Sanusi shine shugaban ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Khalifa Dokaji.
Cikin 'yan sati 2 zuwa 3 da suka gabata an kama wani matashi a Kaduna akan cewa yana rubuce-rubuce dangane da Isra'ila da shugaban Isra'ila. Sannan daga baya kuma sai muka ji labari a ranar Juma'a da ta gabata an kama shi ma wani matashi. Sannan bayan nan muka samu labari akwai wani matashi ya ce ya ɗan yi rubuce-rubuce akan yaƙin da ake yi yanzu tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran. Shi ma wai DSS sun gayyace shi. To waɗannan abubuwa sun tada mana hankali domin suna nuna akan cewa gwamnatin Najeriya tana nema ta shiga abin da bai shafe ta ba.
Ba kwa ganin cewa ko kalaman nasu da suke yi ne kamar ya wuce makaɗi da rawa?
Ai ba wani maganganun da suka yi, ba wani wuce makaɗi da rawa da suka yi. Babu wata magana da suka yi da ta zama laifi domin ba inda suka ce a kashe wani ko a je a kashe wasu mutane. Kuma idan ka tuna, wannan duk abubuwan magana ce da ake yin ta a social media. Idan har za a bi abin da mutane suke rubuta a social media ne a je a ce za a kama su, to kaga mutanen da za a kama ba ma a rasa inda za a zuba su. Don haka wannan ba wani abu ba ne, mu kawai muna ganin ana ƙoƙari ne a rufe wa mutane baki, sannan kuma ana yin abun da nuna bambanci domin kowane ɓangare ana sukansa. To me yasa idan aka soki wani ɓangare ba a kama mutane sai in aka soki wani ɓangare? To wannan yana nuna akan cewa babu gaskiya a ciki, babu adalci, kuma ana nuna san kai a cikin abin da ake yi.
Kamar akwai wata doka ne da ta ba da dama cewa mutum ya faɗo irin waɗannan maganganu akan wasu ƙasashe da ba Najeriya ba, wanda kuke ganin cewa kamar an ƙi bi musu biyayya daga ɓangaren hukumomin tsaron na Najeriya, shi sa kuke wannan ƙaraji?
To mu muna ganin ne cewa duk ɗan adam yana da 'yanci ya faɗi ra'ayinsa. Sannan kuma idan mutum ya faɗi wani ra'ayi wanda ya saɓa wa doka, to kamata ya yi a kai shi kotu a masa shari'a. To amma mu abin da muke hangowa shine wannan salon da aka ɗauka misali, salo ne da yake nuna cewa ana nuna kamar bambanci a tsakanin 'yan Najeriya. Misali, za ka ga cewa akwai waɗanda suke sukan ɗaya ɓangaren da ake yaƙi da shi, amma baka taɓa ji an kama wani a cikinsu ba. Amma idan ka soki ɗaya ɓangaren sai a kama ka. To wannan me yake nufi? Kaga yana nufin rashin adalci ne. Saboda haka idan har suna magana akan cewa suna ƙoƙari ne su kawar da Najeriya kar ta faɗa cikin rikici, me yasa suke kallon ɓangare ɗaya kawai? Sannan kuma me yasa kaman nan gaba ɗayansa a arewacin Najeriya ake yin sa? Mu abin da muke cewa shine DSS tana nema ta zama kamar 'yan sanda, tana nema ta zame wa mutane masifa, domin kuwa babu ruwansu a cikin faɗin albarkacin bakin jama'a.
To yanzu takamaimai me kuke so a yi?
Kawai a sake su, sannan kuma kada a ƙara kama wani ko a tura wani a ce wai an gayyace shi ya zo ya yi bayani wai saboda kawai ya yi rubutu ko ya bayyana ra'ayinsa akan yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya. Ba yadda za a yi a hana mutane faɗin ra'ayinsu.
Isa Sanusi kenan, shugaban ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To a Najeriya, ƙungiyar The Movement ta tafiyar matasa ta nuna damuwa kan jinkirin da ake yi a shari'a da ɓangaren siyasa ta kan neman rijistar jam'iyyar Access Party ya shigar. Shugaban ƙungiyar, wato shugabannin ƙungiyar da sun ce har yanzu babu wani hukunci kan karar da suka shigar kan zargin kin yi musu rijista a matsayin jam'iyya, yayin da kuma babban zaɓen ƙasar ke ci gaba da karatowa. Comrade Ahmad Sura shine mukaddashin shugaban ƙungiyar ta tafiyar matasa na Najeriya, kuma ya wa Zahraddeen Lawan ƙarin bayani.
Babban abin da yake faruwa, mun daɗe da filin ƙara a kotu akan kin yi mana rijista da INEC ta ƙi. Sannan babban abin da ya tada mana hankali kwana-kwanan nan, duba da yanayin yadda kotu take jan kafa, sai ya zama cewa akwai wata jam'iyya mai sunan National Democratic Party da ta kai ƙara a bayan bayan mu. Yanzu haka kotu ta ba da umarni wa INEC akan a mata rijista. Kuma mu a matsayinmu na matasa masu neman yi wa ƙungiyar mu a rijista a matsayin jam'iyya, ba mu ji daɗi ba. Kuma wannan yana ƙara sawa su kansu members ɗinmu su ji cewar kamar inda suke tunanin za a musu adalci suka kai ƙara, ba za su samu wannan adalcin da ya kamata ba.
Amma kamar wani zai ce kamar kun yi gaggawa, watakila sha'ani na shari'a akwai buƙatar sai an ba a hankali da taka tsantsan kafin a kai ga yanke hukunci. Ku yi haƙuri mun zuwa wani lokaci ku gani.
Ai abin da yake faruwa shine komai yana tsare a ɓangaren kamar ƙarƙashin doka, saboda zaka ga komai yana da lokaci. Tun lokacin da muka fara neman rijista, komai an tsara shi a jadawalin yadda ya kamata a ce ya kasance. Kuma wannan magana ake yi ta shekara ta 2027 za mu tsaya takara, wanda har yanzu zaɓe ya rage kusan ƙasa da shekara ɗaya, amma ana ja mana kafa. Dole hankalinmu zai tashi, kuma muna ganin ana tauyewa membobinmu wasu haƙoƙi da suke da shi wanda kundin tsarin mulki ya ba su dama akan su tsaya takara, su zaɓa ko kuma a zaɓe su.
Amma wani zai ce kamar akwai jam'iyyu da yawa ga sunan, ku zaɓa mana ku shiga a matsayin ku na matasa ɗin domin ku nemi duk irin shugabancin da kuke so.
Matasa suna samun ƙalubale a duk lokacin da aka ce za su haɗu waje ɗaya kuma su shiga wata jam'iyya. Wannan damammakin ba sa samu. Ko da a yanzu an ba su dama sun shiga wata jam'iyya da alkawarin za su tsaya takarkaru, daga baya akan zo ta bayan gida a bribing din su asalin wanda suke da wannan jam'iyyar, sai ya zama na cewa a daidai lokacin da haƙarsu ya kusa cimma ruwa, an zo an tarwatsa musu al'amura, an hana su wannan takaran ko an je an ƙare a kotu baki ɗaya.
Amma wani ƙwarin gwiwa kuke da shi, musamman wannan jam'iyya ta Access Party, na cewa za ta kai ku gaci a burinku na matasa da kuka sa gaba?
To, lokaci ya yi da matasa ya kamata a ce sun fito sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa sun kawo ci gaba. Babban abin da yake faruwa, wancan jam'iyyu ɗin za ga tun lokacin da aka kafa demokradiyya wayannan mutanen kusan duk su ne. Amma idan aka ce an samu sabon jini, an samu mutane masu sabon tunani, mutane wanda suke ganin akwai abin da ya kamata a ce sun yi, mutane wanda za su tunanin al'umma kawai ba wai kansu ko kuma iyalansu ba, to insha Allahu muna da yaƙinin cewa za a samu gyara kuma za a kawo canji wanda yake mai alfanu a wannan ƙasa.
Me kiran ku ga su hukumomi din?
Muna kira ga ma'aikatar shari'a akan kamar yadda muka cika kowace ka'ida ta kundin tsarin mulkin Najeriya akan amana rijista, kuma INEC ta ba da wani dalili na cewar logon ya yi kamanceceniya da wata jam'iyyar da mun riga ta kai neman registration ma, to ya kamata a ce an mana adalci, ya kamata a ce mu ma 'yan Najeriya ne kuma muna da wannan 'yancin.
Comrade Ahmad Suraj kenan, mukaddashin shugaban ƙungiyar tafiyar matasa a Najeriya. To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.